Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Washe gari na tashi tun da safe na haɗa musu breakfast yadda ya kamata tare da taimakon su Yumma. Sai da kowa ya kammala break ɗin sannan aka dawo falo aka zauna. Ina tsaye ina haɗa kayan da suka gama cin abincin da su sai na ji Alhaji Lawal Zanna yana cewa an kammala a harhaɗa masa kowa da ya kamata a kira masa a gidan. Falon ya yi tsit, kowa na jiran ana sauraron abin da za a ce musu. Wani takarda Abban ya fitar daga cikin aljihun jallabiyar shi, sai da ya fara buɗe taro da addu'a tukun sannan ya kallo kowa da ke falon. Hajiya tsohuwa tana zaune kusa da Ummi. Salima da Amal suna gefe su ma zaune, sai Sharif da Nafisa da ke zaune kusan wuri guda. Duk da ba ƙarfin jikin da take ji ba, daurewa kawai ta yi ta ɗan fito tana yatsinar fuska. Alhaji Zanna ya ce, "Ubana, mun zo ne wannan ƙasar don mu tantance wani takarda, saƙo da aka tura wa Hajiya a cikin kayan da aka kai mata saƙo daga nan." Sai lokacin Sharif ya ɗan ɗaga kan shi ya ɗan kalla Abban da ke magana, mamaki yake yi don bai san ko waye ya ba da saƙo zuwa wurin Hajiya ba. Jin falon ya yi shiru ya sa Abba ya ce ma Hajiya tsohuwa, "Hajiya, wane ya aika miki da saƙo?" Sai ta ce, "Wannan yarinyar mai kula da ku tana ɗan waige-waige ko za ta gani." Cikin mamaki Sharif ya ce, "Faɗima?" Ƙwarai ita ce ta aiko min da saƙon wani magani da na taɓa saye na ciwon ƙafa da kuma na idanu. A cikin saƙon ta jefa wannan takardar. Ta nuna takardar da bakinta daidai inda Abba ya ajiye takardar. Sharif ya ce, "Mai takardar ya ƙunsa, Abba?" Sai Abban ya ce, "Yanzun kuwa za ka ji. Dan in ba zuwa ne da Hajiya ta ga lafiyarka kuma ta ji zancen daga bakinka ba, ba za ta taɓa yarda cewa lafiya kake ba." Saboda Abba ya san cewa ƙazafi aka yi wa Nafisa a takardar don ba halinta ba ne. A sanin shi yaran aminin shi suna da tarbiyya sosai. Salim aka sa ya je ya kira ni lokacin na gama wanka ina gyara jikina kafin Hajiya tsohuwa ta fito inda suke yi. Kafin na fito inda su Hajiya tsohuwan suke yin meeting, a cikin sauri da kuma shakku na isa falon gidan. Inda suke zazzaune ana jiran in iso. Gefen kujera na samu na ɗan laɓe cikin ladabi na ƙara gaida su. Alhaji Zanna ya kalle ni a zuciyarsa ya ce, "Kai, mutum abin tsoro ne. Ji wannan yarinyar da koyaushe nake ganin kirkinta, wai ita ce yau take wannan ƙullin, take ƙulla sharri nan don kawai ta raba ma yara hankulansu." Ina gama gaishe su sai Abba ya ce min, "Fatima." Na ce, "Na'am Abba." Ya ce, "Ke ce kika aika wa Hajiya da saƙo?" Na ce, "I." Ya ce, "Har da takarda a ciki?" Sai na ɗan shiru ina tunani. Takardar me kenan kuma? Ya ce, "Ke ce?" Sai na ce, "I," cikin ruɗewa. Abba ya ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ahmad, wane irin zama kake yi da matarka har ya kai wannan yarinyar ta yi ma Hajiya saƙo a kan a zo a ceci rayuwarka kafin Nafisa ta hallaka ka?" Zumbur na miƙe ina nuna kaina na ce, "Lala lala, haram haram, ba ni ba ce. Ban taɓa rubuta wasiƙa ga kowa ba zuwa Najeriya." Tsawa Abban ya ɗan daka min ya ce, "Bayan mun tambaye ki kin ce mana ke ce kika aika?" Ina kuka wiwi ina sharɓar majina. A hankali Sharif ya ɗan ɗaga ya kalle ni cikin tausayi saboda ya san cewa ko da ni ce ma ɗin ai ba ƙarya ne ba, sai dai kash. Me yasa Fatima ta yi mai haka? Saboda ya san cewa ko shi ya kai ƙarar Nafisa gurin Abba, abin da zai faru kenan. Abba baya son a ce ga laifinta sam, shi yasa yake haƙuri da komai ta mai. Sai dai fa gefe guda na zuciyar shi tana ce mai ba ni ce ne wasiƙar ba, akwai dai gaskiya. Nafisa ce cikin ƙarfin hali tana magana ta ce, "Abba, ban san ko mai ne wa wannan yarinyar ba, ta hana ni sakat a gidan mijina. Idan na yi magana ya ce min ita ɗin amana take gare shi." Hajiya tsohuwa ta ce, "Ke rufa mana baki zuri'ar 'yan sharri. Ai ba don Allah kuka mamaye min jinina ba, ta Allah ba taku ba." Abba na jin Hajiyar shi sai ya ɗan yi murmushi don ya san cewa baƙin jinin Amina ce ya shafi duk danginta. Jin kukan da nake yi yawa ya sa Sharif ɗin ya magana a wurin ya ce, "Abba, ina takardar?" Abba ya ɗauko takardar ya nuna mai ya ce, "Ga shi nan." Daga nesa inda yake zaune ya ce, "Ba na son ka ga abin da aka rubuta don sharri ba kyau. Saboda ni na san cewa koyaushe ne ma a waya kana faɗa min lafiya ƙalau kuke da matarka." Tashi ya har inda Abba yake ya ce, "Rubutun zan gani kawai, ba wai zan karanta ba ne."
Ɗan ɗagowa da takardar ya mai kaɗan, da sauri ya waiga gefen da Salim da Amal ke zaune, ya ce, "Cikin kuwa ke da wannan handwriting ɗin?" Salim ya ɗan waiga gefen da Amal take zaune yana ɗan kallonta cikin mamaki, ya ce mata, "Ko ke ce?" Ta ɗan girgiza kanta cikin alamar rashin gaskiya ta ce, "A'a, kawai dai sharri ne, ni na san ba gaskiya ba ne." Tausayi na ba Salim ganin irin kukan da nake yi, ga kuma Abba na ta min faɗa ina kuka cikin girzar kuka. Amal ce ta rubuta. Ni na ce ta rubuta mu aika wa Hajiya tsohuwa da shi ko za ta zo ta ceci yayanmu daga bala'in da Nafisa ke son jefa shi cikin wannan ƙasar. Kowa waigawa inda Salim ɗin ke magana, har zai ci gaba sai kawai ya ji saukar mari a kumatun shi. Sharif ne ya yi mai wannan marin masu kyau. Sharif ya ce, shi ne tun ɗazun ana magana kai shiru, ka share mutane, ka sa ana ta cin zarafin 'yar mutane. Abba ya ɗaga hannu, shi ma Sharif ya ce, "Ƙyale shi. Ai na san cewa za su iya tunda ubansu ne ya kawo wannan takardar. Inda ya yi halin daddako, ai da bai bari takardar ya kai hannun Hajiya ba." Ita kuma Hajiya tsohuwa ta cafe zancen da faɗin, "Shehi bai da laifi, don ko bayan na sa an karanta min takardar, sai da na kira shi don in ji daga bakin shi, sai na ga ai bai ma san komai game da saƙon ba. Duk bayanin da suke yi bai sa na ɗan tsagaita kukan da nake yi ba. Sharif ya min magana da Larabci wai in yi haƙuri in yi shiru. Mai haƙuri bai iya fushi ba dama. Ummi ce ta fito falon cikin kamala, don ko ina na jikinta a rufe yake lif, ba ka iya ganin komai nata saboda wani zumbulelen hijab da ta sa. Fuskarta na sanye da wani farin medical glass. Idan za ta yi karatu nake ganin ta sa shi. Guda-guda take takawa a tsakiyar falon. Guri ta samu gefe guda ta zauna a hankali, shiru ta ɗanyi yayin da duk falon kowa ya shiru saboda mamakin fitowarta. A hankali ta ɗago kanta ta ce, "Yaya Lawal, na ɗauka ko da kowa zai ce shehi bai kyauta ba, dan na ji kana cewa ubansu ne ya kai saƙon tun daga nan har Najeriya. Kenan da sanin shi ya kai saƙon takardar da yara suka aika wa Umma da shi kenan?" Ta ɗan girgiza kai ta ce, "Allahu Akbar." Ta ce, "Ina zaton kai mai kare shi ne don kusan ka fi kowa sanin kowa ya shehi ɗin. Kamar yadda shi wannan ɗin," ta nuna Sharif da kai, ke ƙoƙarin rufe zancen don gudun ɓacin ranka. Ina haka shi ma shehin ke yi domin gudun ɓarna goma tsakanin kai da amininka. In da ya yi niyyar faɗin abin da zaman nasu ke ciki, da ya faɗa ma tun yana nan ƙasar, saboda ka san halin da ka jefa ɗanka a ciki. In ba don Allah ya taimake shi ya haɗa shi da zama da mutanen kirki ba, da yanzu labari ya cin maka. Ido kowa ya ware, kowa ma don ba mai tsammanin Ummi za ta iya wannan maganar mai tsawo haka kuma akan Ahmad. Matar tana iya yini ba ta yi maganar da ya fi 10 ba. Nuna ni ta da baki ta ce, "Ita wannan marainiyar Allah ba ta cancanci hakan ba daga gare ku gaskiya. Ku duba fa duk guda nawa take da har za a ce komai ita ce mai gudanarwa a gidan nan. Ai da ganin hakan kun san cewa baiwa ce kawai daga Allah." Ta miƙe tsaye tana cewa, "Na so a ce a jiya ka iso wannan garin, ƙila da ka koma yau ɗin." Inda nake tsugune na sha kuka ta zo ta ɗan ɗaga ni tana faɗin, "Kada alhakin wannan yarinyar ya kama ku wallahi. Ka bincika taka ɗiyar mugun halinta kafin ka tuhumi ɗiyar mutane." Ta ja ni zuwa ɗakinta ina kuka wiwi. Yau ce rana ta biyu da na yi da na sanin zama gidan Sharif ɗinmu. Ido ya bi mu da shi yana mai tausayawa yarinyar sosai. Salim ne ya warware musu komai game da irin zaman da ake yi da Nafisa tun zuwansu. Irin abin da suka gani da kuma recording ɗin da wani ya a waya suka ji har zuwa irin abin da ya faru jiya a gidan. Shiru falon ya don sauraron Salim da kuma jimamin halin Nafisa da ba su yi tsammani ba daga duk wani ɗa da ya fito gidan mahaifin nata. Alhaji Zanna ya yi ajiyar zuciya, lallai yanzu ba wani fa'ida ga mutumin ya kai yaron shi karatu nesa da gida, musamman ƙasar Turai inda yara ke koyo mugun tarbiyya. Maimakon yaro ya koyo karatu sai kuma yaro ya koma koyon baƙar ɗabi'a. Ni kuwa muna shiga ɗaki da Ummi ta ɗauko min lemon gwangwani mai sanyi ta bani, kai na girgiza alamar bana sha. Maimakon in sha ɗin sai kukan da na ƙara sautin shi sosai. Ido Ummi ta samu kawai don ta san abin da aka yi min akwai cin zuciya sosai. A falo kuma Hajiya tsohuwa ce ta sa musu fitinar lallai sai Nafisat ta bar gidan nan. In ba haka ba za ta wuce da shi don kada Nafisa ta jawo musu kashe mutum.
A kashe mata shi a banza. Salim ya ce ai da za ta iya da baki zo kin same shi ba. Don ko abin da aka yi jiya ya ishe shi shiga wani halin. Tana jin haka ta miƙe ta kama jan hannun Ahmad wai su bar falon. Dariya kowa ya sa a falon don sun san cewa a ruɗe take. Alhaji Zanna ne ya wa Ahmad alamar ya bi ta kawai don shi zai fi sauƙi. Dama yana neman hanyar fita ne daga falon tun lokacin da Ummi ta wuce da Fatima hankalin shi yake tashe kamar ya bi su dukkansu su biyun. Saboda bai taɓa ganin Ummi cikin ɓacin rai ba irin haka. Ga kuma 'yar mutane akan gaskiyarta an musguna mata rayuwarta a banza yau. Yana zuwa ɗakin ya iske ni jikin Ummi na sa kai na saman cinyarta ina ta rusa kuka mai tsuma zuciya. Tsayawa ya daga ƙofar ɗakin yana jin sautin kukar kamar ɗigon garwashi ake watsa mai a jikin shi. Idon shi a lumshe suke yana ɗan Idon shi a lumshe suke. Yana ɗan kaɗa su a hankali a hankali. Hajiya tsohuwa ce ta faɗo ɗakin tana cewa ni dama na san cewa hakan zai kasance. Dan duk zuri'ar su Amina babu na albarka a ciki. Ganin da ta ina kuka ya sa ta tsaida faɗan nata ta samu guri ta zauna ta ce min in yi haƙuri. A gaskiya, ai gaskiya ta yi halinta ko? Haka na wuni a ranar ba wani walwala tare da ni. Ɗakin su Ummi na koma can ƙuryar gado na dunƙule wuri guda tunani kala-kala na yi shi a ranar. A gaskiya inda na san yadda zan yi in koma gida wurin innata da na yi na koma wurinta don in huta da gorin duniya kala-kala da nake sha. Saboda dai na san cewa ina iya ƙoƙarina komai nawan a gidan nan yana tafiya daidai amma sai ga shi wai ni ake zargi da ƙoƙarin wargaza zaman lafiya a tsakanin masu gidan. Hawaye ne ya kuma sulalowa daga idona yana gangarowa a fuska, tishu aka miƙo min. Ko ban ɗaga kai ba na san cewa Sharif ne ba tare da ya ko kalli halin da nake ba yake magana. Ki yi haƙuri, ni na fi kowa sanin an miki abin da bai dace ba a yau. Saboda an zarge ki akan abin da baki aikata ba. Sai dai ki sani cewa shi mai gaskiya yana tare da Allah koyaushe. Saboda haka ina son ki tashi ki je ki yi aikinki kamar yadda kika saba kamar kullum. Idon shi da na kalla na ga ai ba wasa ko kaɗan a ciki ya sa ni shirin miƙewa zuwa waje. Ummi ce ta fito daga bayi da alwalarta ganin da ta yi mai gani ni kuma ina shirin tashi yasa take kallon shi cike da mamaki da kuma tuhuma. Kafin ta yi magana shi ya riga ta ce mata ya yi aiki yake son na mai. Ta ce mai ina sauran ma'aikatan gidan suke da ba za a iya sa wani aikin ba sai ni? Zai yi magana ta ɗan ɗaga mai hannu alamar ba wasa cikin maganarta. Fita ya bar ni dole a ɗakin Ummi ɗin. Nafisa ce tare da wan mahaifinta da Alhaji Zanna da suka zo daga Najeriya. Ya ce a gaskiya Nafisa kin ba mu mamaki. Wai a ce a cikin zuri'ar Alhaji har aka samu mace mai wannan ɗabi'ar? In ba dan Allah ya taimaka ya haɗa ki da yaro mai kirki ɗan arziki wanda ya san ya kamata ba, ai da a gida Najeriya kika wannan abin da yanzu mutunci da martabar gidanku ya zube a idon jama'a. Yanzu kin ga babu yadda za a yi dole mu koma da ke gurin iyayenki kamar yadda Hajiya tsohuwa ta buƙata. Kin ga idan akwai sauran zama a tsakaninku sai ki dawo. Wani irin kuka Nafisa ta sa tana cewa a yi mata haƙuri ba za ta ƙara yi ba. Kowane irin abu makamancin irin wanda ta yi. Wannan ɗin ma ruɗin shaiɗan ne. Sai dai ki haƙuri ki rungumi ƙaddara don kin ji ma kunnuwanki abin da tsohuwa ta faɗi. Mu muna shirin wucewa Madina wurin karatu duk wani shiri mun yi tare da taimakon Sharif ɗinmu. Inda ya mana sayayyar tafiya Madina karatu sosai tun daga kayan sawa har abin da ake so mu zo da shi daga makarantar duk ya mana tanadi. Ba abin da ya rage. Kuma ya mana albishir ɗin cewa da maman su Umar za mu tafi ita ce za ta dinga yi mana aikin abinci da gyaran gida. Su kuma mutanen Najeriya suna ta ƙoƙarin shirya nasu kayan don komawa gida da mugun labari. Babu yadda Nafisa ba ta yi ba don Sharif ya bari ta fita. Amma fir ya ƙi yarda ganin da ta yi ba zai bari ba sa ta cewa ni ce zan raka ta. Ba da son raina ba dole na shirya muka fita tare da ita. Wani lungu mai yawan mutane kuma ga su nan birjik kamar a ƙasar Najeriya ko wata ƙasa. Gidan su 'yar Lici ne ashe muka zo a mota ta bani ta ce min in zauna in jira ta wai. Wani gida nan kusa da su 'yar Lici suka dosa suka nufa wani ɗan yankwararren saurayi ya fito. Daga nesa ina iya hangen duk abin da suke yi ko ban rantse ba ina iya ganin wani abu ya ba su cikin leda fara haka irin ledar kamfani. Cikin dabara ta kaɗa ta saka abin a jakarta ta ɗan gyara kamar ba abin da ya faru sai da na bari mun dawo gida ta ɗan fita. Sai na je na kwashe duk maganin. Ai kuwa tunda ta duba ta ga ba komai inda ta ɓoye sai duk ta ruɗe. Ba kunya take faɗin wai an mata sata amma Ta kasa faɗin abin da aka sace mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.